Nijar da Najeriya duka ƙasa guda ce, amma harkoki yanzu sun zo, 'yan siyasa da wasu tsiraru daga ciki da kuma ƙasashen waje sun kawo matsaltsalu tsakanin ƙasashen Nijar da kuma Najeriya. Hausanmu guda, yarenmu guda, kuma komi namu guda ne. Amma lokaci ya zo wanda ana samun cece-kuce tsakanin Nijar da kuma Najeriya. 'Yan Najeriya ko su so ko kar su so, 'yan Nijar 'yan uwansu ne. 'Yan Najeriya da 'yan Nijar su ma ko su so ko kar su so, 'yan Nijar 'yan uwansu ne. Duka wannan hatsaniyar da ake ta yi, ake ta abubuwa da dama na ɓace-ɓacen juna, sai ka ga ƙaramin yaro ko kuma wani daga cikin manya wanda sun mallaki hankalinka sun zo sun yi jam'i gaba ɗaya ƙasashen Nijar sun zage kowa da kowa, ko kuma na Najeriya su ma su zo su zage na Nijar, ko kuma na Nijar su ma su zage na Najeriya. Abubuwan da ake ta yi yanzu a kenan. Shi mafi akasari 'yan Nijar kayan ku ga a ce ɗan Nijar gashi shine ya yi fara yi ma wani abu, gaskiya za a sha wuya. Za a sha wuya, za a daɗe kuma a ce wanga ɗan Nijar shine ya fara takula wani. Amma idan aka ce ɗan Nijar an taɓo shi, to nan ne za a salin lalle cikakken ɗan Nijar ne kuma lalle ya haifu. To mafi akasari wasu abubuwan wasu yara kamar misali na Najeriya wa'anda su ba abubuwa ne wa'anda ba su shahe su ba, sai ka ga sun hito suna zage-zage, suna zage-zage. Mafi akasari su 'yan Najeriya zaman da suke yi da 'yan Nijar suna musu dubin ba su waye ba, suna musu dubo wasu ƙasƙantattu, suna musu wasu dubi daban. To a zahirin gaskiya ba haka nan ba ne. Abubuwan da suke tunani akan hakan ya saɓa ma tunaninsu. Lokaci ne wanda yake zuwa ya kawo saɓani tsakanin Nijar da Najeriya, abubuwa na ta wakana har a shekaran jiya ko kuma a ce a jiya wasu daga cikin 'yan Nijar sun bugi wani ɗan Najeriya, inda abu da ya so ya haddasa wata fitina har 'yan ƙasashensu. Amma ko da yake shi wannan wanda aka ce ma ɗan malam shi ya ja wannan abubuwan. Tunda akwai yana da 'yan ƙasar Nijar wanda yake mu'amala da su, suke zamana tare da su, suke abubuwa wanda kusan komi nasu ɗai. To kun san aka ce mai rabon shan duka bai jin kwaɓa. Akwai wata daga ciki wanda sai da suka yi ce ya bar wannan abin, ya bari, baya da kyau. Kuma duba da cewa irin wannan abubuwan da yake yi yana tare da mutanen nan, kuma sun san shi ya san da cewa mutanen nan suna kishin ƙasarsu, 'yan Nijar suna kishin ƙasarsu. To amma bai ɗauki wannan magana da wa'annan abokanan shi wa'anda suke tare da shi ba, sai ya ga abun ya mai da abubuwan kamar yana yin komedi. Shi ma Rara da yake zance yake wasu ɗumumuwa nashi na can wurin ya laɓe ne bayan gwamnati dai da sauransu yana yi wannan abu. Kuma ko shi ma a yanzu lokacin nan shi Rarara ai yana zuwa Nijar, amma yanzu bai isa ba a ce shi Rarara ya tako ƙafa shi ya zo cikin Nijar, bai ma yarda ko da wasa bai zai taɓa gwadawa ba. Amma shi bai yi tunanin da cewa ba duka waɗanda suke kewaye da shi, shi wanga wanda aka ce ma ɗan malam bai yi wannan tunanin ba, ya yi ta wa'annan abubuwan. To kuma lokacin da har aka samu matsala suka buge shi su 'yan Nijar, an yi daidai, kuma shi ya furta cewa in mutum ya haifu, ya furta kalamai wanda dai bai dace ba, kuma kamar yana musu ikirarin cewa ba su isa su yi mashi komi ba. To ga abin da ya kasance, duba da cewa yanzu dai kamar magana dai ta kwanta za a cewa, duk da dai wasu 'yan Najeriya akwai waɗanda suka ji zahin abin, kuma wasu daga cikin 'yan Nijar akwai wanda ba su ji daɗin wanga al'amari da kasance ba. Duba da cewa ƙasar ce ana so a sasanta lamurra komi ya daidai, amma waɗanda ake ganin 'yan siyasa manya shugabannin ƙasarsu ta Najeriya ya kamata a ce su ne ke sulhunta gaba. To kuma wasu daga cikin yaransu suna ta ƙara haddasa gaba tsakanin Nijar kuma da Najeriya. Abu sai taɓarɓarewa yake. Duba da cewa shi wannan wanda aka ce ma ɗan malam, iyayen shi sun yi mashi magana akan abubuwan da yake bai dace ba, kuma hasali ma shi ya ja 'yan Nijar nan. Da a ce duka bai ja su ba, da duka wannan abun ba zai kasance ba, har ta kai ma a ce wani ya sa hannu ya taɓa shi. Shekarar shi nawa tare da 'yan Nijar? Shekarar shi nawa tare da 'yan Nijar? Amma ya kasance